ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana mun shiga daren Lahadi, wanda ya daidai da daren 22 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1429, daidai da 20 ga watan Septemba shekara ta 2008. Masu kallonmu da sauraronmu kai tsaye da waɗanda za su kalle mu su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani, kuna sauraronmu ne kuma kuna kallonmu daga number 46 Maje Road, Tudun Wada, Zaria, jihar Kaduna, Najeriya, daga masallacin Markazu Salafiya. Ni mai magana sunana Muhammad Awwal Adam Abu Abdulrahman Al-Albani Zaria. Yan uwa musulmi, a yau ɗin nan da kamata ya mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma, sai dai kuma ana wata sai ga wata ta faru. Sanannen abu ne, shekara 200 da ta wuce an tsaida jihadin musulunci a wannan ainihin ƙasa tamu da aka santa da Daular Usmaniya. Wannan jihadi, wanda ya tsaida shi wani bawan Allah ne mai suna Usmanu dan Muhammad, baban Muhammad, kuma ainihin wato Dan Fodiyo. Allah madaukakin sarki gafarta mishi. A wannan lokaci an samu ainihin sarakuna da dama daga cikin sarakunan ƙasar Hausa waɗanda musulmi ne, suna sallah, suna azumi, wasunsu ma malamai ne. Sai dai abin takaici, sai suka ainihin shata batta da shi suka yaƙe shi, kamar sarkin Kano na wancan lokacin da sarkin Katsina na wancan lokacin. Waɗannan dukkansu musulmi ne, suna sallah da azumi da zakka, har ma sun yi hajji, amma kuma suka shata batta suka yaƙi wannan bawan Allah saboda ya zo da addinin musulunci. Allah maɗaukakin sarki ya taimake shi a kansu, ya ainihin karya waɗannan ainihin gwamnatoci nasu, a inda ya dasa gwamnatoci na musulunci. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Shehu da kanshi ya ishara zuwa ga waɗannan maganganu a cikin littafin shi mai suna Bayanu Wujubil Hijrati Alal Ibad wa Wujubi Nasbil Imami wa Iqamatil Jihadi. Shehu ya faɗi haka da kanshi a cikin waɗannan littafai nashi, a cikin wannan littafin nashi. To amma wani abin sha'awa da kuma abin tarihi na gari wanda aka aje mana mu zage-zage da muka biyo baya a wannan ƙasa tamu da aka fi saninta da Zakzak, wadda Bature saboda zalunci ya ainihin mai da ita Zazzau. Sarkin wannan lokaci shine Sarkin Zazzau Jatau. Malami ne na tafsiri, malami ne na hadisi, ya iya fiƙihu, ya ƙware da larabci. Babu shakka a wannan lokaci shi kaɗai ne sarki tilo tamkar da dubu da ainihin ya goyi bayan Shehu Usmanu Dan Fodiyo, ya mara mushi baya, aka tabbatar da addinin musulunci. Ai wannan shine asalin kasantuwar Zaria birnin ilimi. In ba haka ba, a lokacin Shehu Dan Fodiyo, Zaria tana daga cikin ƙananan garuruka wanda shi da kanshi Dan Fodiyo yakan faɗi ya ce, "Zak zak madinatun saghiratun", ma'ana ɗan birni ne ɗan ƙarami. To amma sai Allah ya sa albarka saboda an samu salihin bawan Allah wanda yadda Allah da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cire hassada da son zuciya a kan shi, ya karɓi da'awar da ya ji wani yana yi. Domin ita gaskiya ana saninta ne saboda ita gaskiya ce, ba wai dan ta zo daga wani ba. Wannan goyon baya da amincewa da da'awar Shehu Dan Fodiyo da Sarkin Zazzau Jatau yau shekara 200 da ta gabata, ita ta sa Shehu ya turo mishi malamai suka taho wannan ƙasa don su taimake shi, domin shi ma malami ne, a ci gaba da karantar da jama'a. Shi yasa za ka ga akwai Nufawa, akwai Yarabawa, akwai Ibra, babu irin ƙabilun da babu a cikin wannan ƙasa ta mu ta Zakzak. Kuma kowa ka taɓa shi zai ce shi ba Zazzagi ne na asali, domin nan aka haifi kakan kakan shi, kabirin an kabirin. Ma'ana kenan wannan cibiya ce ta addinin musulunci. In ka so ka kira ta da cewa cibiya ce ta musulunci, wadda bayan karɓar da zage-zagen farko suka yi wa addinin musulunci, ba a taɓa yin kafirci ba a wannan ƙasar tamu ta Zakzak, ba a taɓa yin bid'a ba. Abin da nake nufi shine ba a taɓa samun kafirci ya mamaye wannan ƙasar ba.
Ba taɓa samun bid'a ta mamaye wannan ƙasar ba. Mun gode Allah, wannan dacewa ce da gamtakatar da Allah Maɗaukakin Sarki wa Zage-zage. Bayan tsawon lokaci, Turawan mulkin mallaka suka zo suka samu ragowar gwamnatin da Ɗan Fodiyo ya kafa, wadda a wannan lokacin sarkin da suka samu a 1914 shine Sarkin Zazzau Alu Ɗan Sidi. Malami ne mai sani game da ilimin Alƙur'ani da Sunna, gogagge game da abin da ya shafi adabin Larabci. Ma'ana huɗuba in ya tashi shirya ta, sai ka ji ta kamar daga Madina aka shiryo ta. A wannan lokaci ne Turawan mulkin mallaka suka ainihin nemi cewa za su kafa coci a cikin garin Zaria. Sarkin Zazzau Alu Ɗan Sidi ya jawo ayoyi na Alƙur'ani, ya jawo hadisai na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kawo fatoyin manya-manyan malaman fiƙihun Musulunci baki ɗaya, ya nuna cewa ita ƙasar Zazzau ƙasa ce wadda asalinta ƙasa ce ta Musulunci, ƙasa ce ta Musulmi, ba ƙasar kafirai ba ce, kuma ba a taɓa kafirci a cikinta ba. Ko Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana alƙibla biyu ta haɗu a duk ƙasar da take da irin wannan siffar. Don haka bai halatta a yi coci a wannan ƙasa ba. Aka kaɗa, aka raya, aka tashi, aka faɗi, aka yi lallashi duk yadda za a yi, har sai da aka kai da barazana akan hallaka shi. Waɗannan abubuwan sun faru ne a daidai irin wannan lokacin, imma a watan August ko a watan September, daidai irin wannan lokacin wannan abin ya faru a cikin ainihin watan azumi. To me ya biyo baya? Daidai lokacin da aka zo za a hau Idi, ƙaramar sallah, a wannan lokaci ya fito ya yi huɗuba da Larabci, ya bayyana cewa lallai idan Turawa suka matsa akan sai an yi coci a cikin garin Zaria, to wannan zai iya ja a shata ainihin batta ta jihadi tsakanin Musulmi Zage-zage da kuma Turawa waɗanda suke Kiristoci. Babu shakka waɗanda suka iya Larabci daga cikin munafukan da ke wakiltar Turawan mulkin mallaka suka je suka ƙyanƙyasa musu jimillar saƙon da Alu Ɗan Sidi ya faɗi. Hankalinsu ya tashi, aka samu kofin wannan huɗuba, aka tafi da ita Lakwaja wurin Gwamna Lugga. Daga nan aka je aka kai wa manya-manyan Yahudawa waɗanda suke koyan Larabci ba don komi ba saboda ɓacin rana ko kuma don buƙata in ta kama musu. Suka je aka fassara wannan huɗuba ta Alu Ɗan Sidi da ainihin Turanci. Da suka ga irin manya-manyan saƙonnin da ke ciki, sai suka ga cewa to ba zai yiwu tun da dai sun kama ƙasar gaba ɗaya su ci gaba da barin irin wannan mutumin yana sarauta ba. Dalilin zuwa aka cire shi kenan, aka kai shi garin Lakwaja. A nan ya ƙarasa rayuwar shi, a nan ya rasu. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mishi sakamako irin sakamakon da yake wa duk wani sarki daga cikin sarakunan da suka tsaya domin kare addinin Musulunci da kare mutuncin al'ummarsu Musulmi, da kuma tsayawa akan su yi asara ko menene na duniya domin su kiyaye mutuncin addinin Musulunci. Allah ya ji kan Sarkin Zazzau Alu Ɗan Sidi. Jama'ar Musulmi, haka ƙasar Zazzau take. Ana nan har Allah ya kai mu aka samu wani zindiki mai suna Reverend Bako a 1987 a College of Education ta Kafancan, wadda ita Kafancan ɗin nan ɗaya daga cikin ƙasashe ne da ke ƙarƙashin masarautar Zazzau. Ya je yana ainihin yin wa'azi da sunan addinin Kirista, ya zagi Alƙur'ani, ya zagi Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Aka yi rikici, aka yi tashin hankali a lokacin nan, saboda wata yarinya ɗaliba Musulma da ke cikin ɗakin da ake wa'azin ta tashi ta ce wannan tsogalar faɗa ce, dan menene za a ce ka zo kana wa'azin addinin Kirista, me ya kai ga ka ɗaga Alƙur'ani ka zaga, me ya kai ka kira sunan Annabi Muhammadu ka zaga? Aka yanke ta da mari, rikici ya kacaɓe daga garin Kafancan. Bayan wannan rikici sai rikicin ya warwatsu wasu ɓangarori na wannan jiha tamu ta Kaduna. A ainihin Kaduna da Zaria aka sha dare, aka waye gari an ƙone mafi yawancin cocinan da ke garin Zaria da kuma waɗanda suke garin Kaduna. Ma'ana kashi 98 na daga cocinan da ke waɗannan wurare duk aka waye gari an ƙone su. Ba don komi ba, saboda dama Allah cewa ya yi, "Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa." Ku kiyayi rikicin da in kun canɓalo shi ba ku san iya idda zai tsaya ba, ta yiwu ma ya afka waɗanda ba su janyo rikicin ba. Abin da ya faru kenan.
Kiristocin Kafanchan ne suka janyo rikicin, amma ya ja aka waye gari duk Kiristocin Zaria suka rasa cocinansu, Kiristocin Kaduna suka rasa cocinansu. Me yasa? Saboda wasu sun je sun camɓalo rikicin. Don haka fitina a kwance take, manya kuma sukan ce Allah ya la'anci wanda yake tado ta. To mu ma muna cewa Allah ya la'anci wanda ya tado ta din. Ana nan zaune a wannan hali, jama'a, wani abu ya zo ya ainihin faru, ko kuma wani abu ya zo yake faruwa a cikin ɗaya daga cikin jami'o'in da Sardauna Ahmadu Bello ya kafa. Ita ce ma uwar jami'o'in, ma'ana Jami'ar Ahmadu Bello da ke nan garin Zaria. Ita wannan jami'ar, a lokacin da Sardauna ya kafa ta, sai da ya jawabi, sai ran da ta kama tukuna in mun zo cikakken tarihin Zaria za mu ɗauko jawabin Sardauna a rubuce, a gan shi a bidiyo, a ga Sardauna yana yi, a ji shi yana faɗi. Ga kalmomin shi da yake cewa: "Ba mu kafa wannan jami'ar a ƙasar Zazzau ba sai don tarihin yaɗa ilimi da haɓaka ilimi da ƙasar Zazzau take da shi. A ƙarƙashin haka, ba mu kafa ta don ta saba al'ada da addinin da ke zaune a waɗannan wurare ba." Ma'ana, wancan tarihi da ƙasar Zazzau ta a kan ilimi shi ya ja aka jawo wannan jami'a aka kawo ta nan. To amma kuma ba za a yadda ita jami'ar ta zo da wani abu wanda zai ɓata addini da kuma al'adun mutanen wannan ƙasar ba. Haka aka yi a wannan lokacin. Da tafiya ta tafiya, sai aka samar da ɓangaren karantar da al'amuran da suka shafi mulki, wato abin da ya shafi gudanar da tsarin mulki na ƙananan hukumomi, abubuwan da ya shafi karantar da aikin lauya, abubuwan da ya shafi harkar karantar da kasuwanci da makamantansu. Wannan sashi shi aka fi sani da Kongo Campus. A nan Tudun Wadar Zaria aka kafa shi, bayan mu nan kaɗan wannan wurin yake. To doka ta farko daga cikin dokokin da aka kafa Kongo a kanta, don haka waɗanda za su ji wannan ƙasar daga nesa su san duk sanda muka ce Kongo muna nufin ɗaya ɓangaren na ABU wanda ake karantar da sashin gudanarwa da mulki da aikin lauya da makamantansu. To doka ta farko ita ce ba za a yi coci ba a Kongo. Wannan ita ce dokar farko, ba za a yi coci ba. Akan haka aka ainihin kafa Kongo Campus, babu coci. To da tafiya ta tafiya, Kiristoci suka ga cewa sun ɗan fara yawa, sun ɗan fara ƙarfi, suna da ƙarfin magana, sai suka fara cewa suna buƙatar a samar musu da wuraren da za su rinka taruwa suna ainihin yin addu'a. A wannan lokacin sai da aka kai ruwa aka kai mari, aka ɗauki faɗi, aka tashi aka faɗi, da ƙyar aka samu aka ainihin ɗan yi musu ɗan tanti haka, wato chapel, wanda yake wannan ya zo ya ɗan durƙusa ya rufe ido ya addu'a ya tafi, wannan ma ya zo ya addu'a ya rufe ido ya tafi. Amma dai babu ainihin service in a form of congregation, ma'ana ba za a taru a ce za a yi taro na gaba ɗaya, a yi addu'a gaba ɗaya, a yi wa'azi wuri ya kafu ba. A haka aka fara ba su izini. To amma gradually, ma'ana sannu-sannu, suna nan sai suka fara ƙetare wannan ainihin ƙa'ida da aka ba su. To amma Musulmi mutane ne masu haƙuri. Abin takaici kuma nake mai faɗin wannan magana, shugabannin Musulmi kuma mutane ne waɗanda so da dama ba su cika sa ido akan duk abin da Kiristoci suke na tsogalar faɗa ba. Don haka a wannan lokacin ana ji ana gani a cikin Kongo Campus, Kiristoci suka karya dokar da ta kafa Kongo. Bayan an ce an ba su izini na su yi chapel, ma'ana wurin da za a ɗan rinka tsuguna ana addu'a minti 3, minti 4 ku wuce, sai suka wargaza wannan, sai suka zo suka gina naɗaɗɗiyar coci. Musulmi ba su yi magana ba a lokacin, amma su shugabannin makarantar da su shugabannin ƙasar Zazzau sun san wannan abin da Kiristoci suka yi ya saba doka, amma sai aka sa ido. Da aka sa ido, Kiristocin nan suna nan ƙara wafkan wuri suke, har ta kai sun wafki wuri wanda yake ya shiga cikin hurma ta ainihin gidaje da kuma ainihin tsarin wuraren ainihin ɗaukar lacca, har sun zo sun kafa makarantu, sun yi wurare mabambanta. Ma'ana dai yanzu sun shimfiɗa ainihin makekiyar coci, sun samu zama a wannan wuri. To da suka ga wannan ta zaunu, sai kuma suka tado da mataki na biyu, cewa to suna so kuma yanzu kasantuwar waɗannan 'yan ɗariƙa kaza ba sa jituwa da 'yan ɗariƙa kaza, waɗannan ba sa jituwa da waɗannan, to su suna ganin ba daidai ba ne a ce kawai an bar su da coci ƙwaya ɗaya. Shi yasa sai suka ce za su ainihin yi coci wata kuma sabuwa ta daban.
Wannan shine halin da muke ciki yanzu a ƙasar Zazzau. Akan wannan muke. To shi yasa kasantuwar mu da'awar mu ta salafiya da akwai ruwanmu da current affairs, mu ba mu ce ba ruwanmu da current affairs ba. Akwai ruwanmu, akwai tsakinmu, akwai damenmu, akwai muciyanmu, akwai maranmu. Lallai duk abin da ya shafi addini da rayuwa da ruwanmu, ko an saka mu ko ba a saka mu ba, muna ciki, matuƙar dai a idda muke rayuwa ne a sararin duniyan nan. Wannan na ɗaya daga cikin dalilan da yasa dole za mu zo mu bayani akan menene yake faruwa, daga ina aka taso, kun ji, a ina ake. Za mu zo mu bayani wanne matsayi, suwane ne suka ɗauki mataki, menene wasu suka yi ya kamata, suwaye suka yi abin da bai kamata ba, sannan menene shawarwarinmu da za mu kawo akan haka. Amma kafin nan, ina son ɗan amsa wasu 'yan tambayoyi kaɗan waɗanda mai yiwa wani wanda yake da zafin kai ko wanda yake da karambani, ko dai daga cikin musulmin ko kiristoci, mai yiwa waɗannan tambayoyi. Ta iya yiwa wani ya ce, "To kai Albani, ina ruwanka? Shin kai malami ne a ABU, ko kai ɗan makaranta ne, ko kai ma'aikaci ne a ABU?" Na'am, waɗannan takaitattun tambayoyi zan iya cewa na farko dai ina jin na amsa su, tunda na ce da ruwana kuma da ruwanmu, ba don komai ba don abin ya shafe mu. Na farko dai mu musulmi ne, kuma wannan abin ya shafi musulmi. Ita kuwa jami'a ko makaranta ko hukuma wadda aka yi a gari, to tana da alaƙa da mutanen garin. Wannan shi yasa so da dama in al'amari ya faru, shugabannin jami'ar da makarantun da ke kewaye irin polytechnics da FCEs da sauransu sukan nemo ni akan cewa suna neman ina shawara, ina mafita, me nake ganin ya dace akan haka. Da gwargwadon abin da Allah ya sanar da ni kuma nakan ainihin ba da shawarorin akai, waɗanda mai yiwa in ta kama yau zan ɗan buga misali daga ciki kaɗan insha Allah. Don haka abu na farko da ya ruwana a ciki shine don ni musulmi ne. Abu na biyu kuma ni ɗan Zaria ne, a nan garin aka haife ni, don haka nan garinmu ne. Don haka duk abin da zai kawo mana ci gaba za mu so shi, duk abin da zai jawo mana matsala za mu ƙi shi, kuma duk abin da zai jawo ai tashin hankali a garin nan, to za mu yi tsayin daka mu ga cewa bai faru ba balle ya jawo tashin hankali insha Allahu. Sannan na biyu, ni mai wa'azi ne a nan ƙasar Zazzau, kuma ni mai wa'azi ne ma na duniya baki ɗaya. Ashe in ta kama a nan ƙasar Zazzau duk abin da ya faru na harkar addini za a ce a nemo Albani. Sannan in na fita wata duniya dangane da wani abu, in abu ya faru za a ce zo ka miƙe ka yi wa taron duniya bayani me ke faruwa a ƙasar ku. Ashe a ƙarƙashin wannan ko bai kamata in rinka baya baya da abubuwan da suke faruwa a cikin irin waɗannan al'amuran ba. Sannan na huɗu, ni mutum ne mai neman zaman lafiya da ci gaban al'ummata. A ƙarƙashin haka duk abin da na ga zai jawo tashin hankali, zai jawo al'ummata ta ci baya, to ina da gudunmawa ta magana ko ta aiki wadda za ta kawo zaman lafiya, ta kuma kawo ci gaba, ta kuma hana abin da zai haifar da fitina, to lallai ne wajibi ne in yi bayani a kai. Sannan tarihi ya san cewa ai ni tsohon ɗalibin ABU ne Kongo Zaria, sai dai mamakin Allah saboda da yawa ana fama da 'yan bana bakwai ne da 'yan cirani waɗanda mai yiwa sanda ne karatun ma yara ne ƙanana ko ba a haife su ba. Amma tsoffin malamai da tsoffin ma'aikata da ke Kongo a Center for Islamic Legal Studies sun san cewa ai ni ƙyanƙyasashen wurin ne. Tarihi ya san haka, sai ran da bayani ya kama insha Allahu ta'ala. Sannan dalili na gaba wanda shine na ƙarshe, yau kama kwana 4 da suka wuce, mai girma gwamnan jihar Kaduna Architect Namadi Sambo kusan ƙarfe 12 na dare ya bugo mini waya. A ƙashin gaskiya saboda Allah sanannen abu ne, na sanar da jama'a tun ran da zan fara tafsiri cewa kada wanda ya bugo mini waya, kada wanda ya zo wurina har sai na gama tafsiran nan na azumi. Na yi wannan bayanin. Don haka wayar ta kai kusan awa 1 tana kaɗawa. Na duba ban san ko waye lamba ba don ban da ita, ban yi saving ba, ban san ta ba. Saboda haka ta kai awa 1 tana kaɗawa sai ban ɗauka ba. Can sai na ga text cewa mai girma gwamnan jihar Kaduna ne yake so ya magana da kai, don Allah ka ɗauki waya. Wannan shi yasa sai na buga. Da na buga sai muka yi magana, ya ce yana tambaya ta ne me ke faruwa a Zaria game da ginin coci. To na ɗan faɗi iyakar abubuwan da zan iya faɗi na shawarwari, amma na ce a haƙiƙanin al'amari a zuwa yanzu Ni ma ban daɗe da dawowa tafiya ba. Hakikanin ina aka kai a yanzu ban sani ba, amma ya bani minti 10 zan buga wani wanda nake ganin yana da masaniyar akan a ina ake a yanzu. To na buga ban samu wannan bawan Allah ba, sai na buga mishi daga baya. Ni dai na ba da irin gwargwadon shawarwarin da nake so in bayar. To kun ji, ashe gwamna ne ma ya yi ruwana a ciki da tsakina, mai ƙasar gaba ɗaya. Saboda haka ba karambani ne ba, gwamna ne ya saka ni a ciki. To kafin in fara wasu jawabai, abin da zan fara cewa, babu shakka godiya ta tabbata ga Allah. Yayin da wannan fitina Kiristocin Zaria suka so su tada ita, Allah kuma ya kwantar da ita. Don haka muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, kuma muna neman Allah ya daɗin tsira da amincin shi ga manya-manyan annabawa da suka gabata daga cikin ulul azmi minar rusuli da ma waɗanda ba su ba, kama Annabi Musa da Annabi Isa da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan haka za mu yi godiya ta musamman ga ainihin wato al'ummar musulmi da ke cikin Kongo Campus, waɗanda ba su yi sauna ba, ba su yi baya-baya ba, lallai sai da suka tsaya suka kare mutuncin addinin Musulunci, suka kare mutuncin musulmi, kuma suka tabbatar da cewa kafirci bai yi nasara akan addinin Musulunci ba. Don haka musulmi na cikin ainihin Kongo, muna yi muku ainihin addu'a, Allah muku sakamako da alheri. Manya-manyan lakcarori waɗannan da professors da doctors da wane ne wane ne waɗanda ke Center for Islamic Legal Studies da Business Administration da Accounting da sauransu, waɗanda suka yi tsayin daka suka ga cewa wannan makirci da aka so a yi, a ci amanar dokar ƙasa, a ci amanar addinin Musulunci, suka ga cewa wannan makircin bai yiwu ba. Muna ainihin yi muku gaisuwa ta musamman, mune muku addu'a Allah ya saka muku da alheri. Ko muna cewa ku kwana cikin shiri da cewa lallai dai waɗannan mutane masu makirci ne, gobe ma za su sake zuwa su kullo wani. Lallai ne a kwana cikin shirin cewa ba za a bar duk abin da zai hargitsa mana garin nan ba, balle ya hargitsa mana tsarin ainihin rayuwarmu ta zaman lafiya. Mune muku addu'a Allah ya saka muku da alkhairi. Sannan ba za mu ainihin manta da shugabanni na garin nan waɗanda suka yi ta ƙoƙarin duk yadda za a yi taro a ga an zauna lafiya ba. Mune musu addu'a ta musamman, Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alheri. Domin mai martaba Sarkin Zazzau, Dr. Shehu Idris, ya yi iyakar nashi ƙoƙarin wajen cewa a ga cewa an wuce lafiya, ba a samu tayar da abin da zai zama tashin hankali ba. Jami'an tsaro, wato hukumar 'yan sanda wadda ta shafi 'yan sanda masu sa uniform, police kenan, da 'yan sanda waɗanda suke shirin kundumbala, mobile police, da 'yan sanda na ciki, SSS, dukkan ku mune muku addu'a Allah ya saka muku da alkhairi. Ko muna cewa ku sani da cewa babu shakka mutumin da ake zaune lafiya ya yi ƙoƙarin tayar da fitina, to wannan shi ne fitinanne, ba mutumin da ya ce kada a yi abin da zai ja fitina ba. Wanda ake zaune lafiya ya ce sai a yi kaza, kuma kazan da zai tada fitina, wannan shine fitinanne. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. To yanzu abin da ya rage, ina so a 'yan waɗannan mintoci da suka rage mini, insha Allahu ta'ala, zan ɗan yi magana dangane da abin da ya shafi kaɗan daga abin da na fara magana a kai. Ina tarihin ginin coci a ƙasar Zazzau? Kun dai ji tarihin asalin sanda aka so a gina coci a nan ƙasar Zazzau, 1914, ma'ana shekara 5 bayan da Turawan mulkin mallaka suka ci wannan ƙasa tamu, suka so su zo wannan tsakiyar birni na addinin Musulunci su gina coci. Bayan sun je sun yi haka a ina? A mafi nisan ɓangare na Najeriya, a cibiyar khalifancin, ita ce Sokoto. Yanzu 'yan mitoci kaɗan daga masallacin Shehu da Bello da kabarin Shehu da Bello, cocina ne ɗibga-ɗibga a garin Sokoto. Yamma kenan, wato arewa maso yamma. Suka sake kaɗawa arewa maso gabas, suka je tsakiyar birnin Yola, dab da masallacin Modibbo Adama, kusa da makabarin Modibbo Adama, suka yi ɗibga-ɗibgan cocina a wannan wurin. To shine sai suka so kuma su zo wastal bilad, tsakiyar ƙasar, su zo birnin ilimi, birnin da kafirci bai taɓa shigo shi ba, su zo su yi ɗibgegiyar coci a ciki. To a wannan lokacin ne wannan sarkin ya tsaya wurjanjan, cocin da ba a yi ta ba kenan, kuma ba a yi cocin ba ma a lokacin yana da ainihin rayuwar shi. Can aka tsallake daga baya Aka je aka ba su can wuri mafi nisa inda aka fi sani da Wusasa a yau. Dalilin da yasa aka kai su can kenan, aka ba su dama suka je suka yi coci a can. To wannan kuma wani abu ne wanda za mu zo mu ji menene aka faɗi a musulunci ma game da haka. Za mu yi magana insha Allah. Sannan abu na biyu da zan yi magana a kai shi ne hukuncin musulunci game da gina coci a ƙasar musulmi zalla irin ƙasar Zazzau. Sannan me ake nufi ma da ƙasar musulunci wadda ake cewa ba a yin ainihin coci a cikinta? Waɗannan su ne ainihin abubuwan da zan tattauna insha Allahu ta'ala. Bayan na gama tattauna su, sannan zan gabatar da shawarwari waɗanda zan fuskantar da su kai tsaye zuwa ga al'ummar ƙasar Zazzau da kuma ainihin masu mulki da sarakuna, sannan da al'umma arewacin Najeriya baki ɗaya insha Allahu. Gabana littafin sharhin Askari ne wanda a nan cikin garin Zaria aka rubuta shi, mai suna Fathul Jawad. Ma'ana yanzu it is not a foreign book, littafin cikin gida ne, a cikin gidan ma a uwarɗaka. Ma'ana a cikin garin Zaria aka rubuta wannan littafin. Ma'ana wannan littafin ba ma daga ƙasar waje ba ne, amma cikin ƙasar Zazzau ɗin ma ba ma a waje ba, ma'ana ba ma baƙi ba ne, ba 'ya'yan baƙi ba suka rubuta. Wa walidin wa ma walada ne. Malam Yahuza ne ya rubuta wannan littafin, a cikin garin Zaria ya rubuta wannan littafin fiye da shekara 50 da ta gabata. Ma'ana kenan tun ma ba a san za a yi wannan rikicin ba ko? To gashi dai, Fathul Jawad fi Sharhil Irshad, Malam Yahuza ne ya yi shi, Allah ya fi mishi. A cikin mujalladi na biyu na wannan, wato mujalladi na ɗaya na wannan littafi, a cikin Kitabul Jihadi, malamin ya wata magana wadda shi mai matanin sai malam mai sharhi, Malam Yahuza, ya sharhinta. Ga abin da malam ya faɗi, ya ce: wa tunqadu kana'isu biladil anwa la sulhi lakin yumna'u rammu dasiriha. Ya ce dukkan garurukan da ya zama an ci su da yaƙi ne, ƙasashe ne na kafirai, musulmi suka je suka yaƙi waɗannan ƙasashen, aka yi gumurzu, sai aka ci waɗannan ƙasashen da yaƙi. Kamar ina? Shehu Ɗan Fodiyo ya buga misali a cikin littafin Bayanin Wujubul Hijra, kamar ƙasar Bargu. Waɗannan ƙasashen asalin su da kafirai ne, da aka je aka yaƙe su sai aka ainihin ci su da musulunci. To in aka same su suna da coci, gashi sai malam ya ce wa tunqadu kana'is biladil anwa, duk ƙasashen da aka ci su da ƙarfi da yaji, to za a bi a rugurguza cocinansu, ba za a bar coci ba a ƙasar da take ta kafirai ce, akwai Kiristoci, akwai Yahudawa, suna da churches, sai aka ci su da yaƙi, to ba za a bar coci a wannan garin ba, za a rusa ta. Sulhi, matuƙar dai ba da sulhu aka ci su ba. Ma'ana inda sulhu aka ci su, aka yi yarjejeniya, aka ɗora musu jizya, to za a bar su da cocinansu. Amma duk ƙasar da ta zama an ci su da yaƙi ne, to wannan ba za a ainihin bar su da churches ba. Sai ce lakin, sai dai kuma hatta ƙasar da ya zama da sulhu ce aka kama ta, wadda aka ce ba za a rusa musu coci ba, yumna'u rammu dasiriha, idan tsofaffin cocinansu suka rushe ko suka lalace, to za a hana su gyarawa, ba za a ba su su gyara ba. Duk wadda ta rushe to ta tafi kenan. Gashi nan fiqihu ne yake faɗin wannan, jama'a. Ma'ana kuma wannan fiqihun a cikin garin Zaria ne, ina fatan mun gane. Sai yake cewa wannan shi ita ce magana da malamin yayi. Sai Malam Yahuza ya ce me yasa za a rugurguza cocinan garurukan da aka ci su da yaƙi? Sai ce li'itfa'i niranil kufuri, saboda kashe wutar kafirci. Kada a sake bayan an kashe wutar kafirci a ƙasar da ƙarfi da yaji kuma a bar wutar ta sake huruwa. Lallai ne sai ainihin a kashe wutar kafirci. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? Sai ce lasulhi lakin yumna'u rammu dasiriha, ai islahul munhadim. Ma'ana duk wanda ya rushe, duk cocin da ta rushe, to ba za a bari a gyara ta ba, minha, daga cikin waɗannan ƙasashe. Wasul Mawaq ya ce a cikin wani babban littafi na fiqh mai suna Al-Mawaq aka ce wal man'u, hana cewa ba za a sake gyara cocin da ta lalace ba irin waɗannan ƙasashe, Ibn al-Majishun, wani babban malamin fiqh ne cikin malaman Malikiya mai suna al-Imam Abdul Malik ibn Majishun, shi ya faɗi wannan. Qailan, ga ma maganar tashi, ma'ana yanzu an yi quoting ɗin shi kenan directly. Yace wa yumna'una min rammi qadimiha, lallai za a hana Kiristoci su gyara tsofaffin cocinansu waɗanda suke da su a ƙasashensu, waɗanda aka ci su da ƙarfi, illa an yakuna shartan, sai dai fa in sharaɗi ne tun farko aka yi da su, fa yuwaffa, to sai a cika musu, domin musulmi in yayi sharaɗi yana cikawa. Amma in har ba sharaɗi ba ne, to ba za a bar su su gyara ba. Wannan ita ce maganar da ainihin Malam Yahuza ya faɗi a cikin wannan littafi, mujalladi na farko, shafi na 313. A nan ƙasar Zazzau aka rubuta wannan littafin. Jama'ar musulmi, kun ji. Yanzu wannan ana maganar ƙasar da ta zama ta kafirai kenan, wadda ita wannan ƙasar an ci ta da yaƙi ne, to za a rugurguza cocinanta. To ina kuma ga ƙasar da take asalinta ta musulmi ce? To waɗannan za mu tattauna wannan matsalar insha Allahu ta'ala. Kasantuwar abin da ya tado da wannan ainihin wa'azi nawa na yau, wannan rikici ne wanda Kiristoci suka so su tayar da shi daga ainihin Kongo Campus. Mai saurare na da kallo na, wannan kaset ɗin da kake saurare, na sa mai sunan yanka da cewa Kongo. Don haka in ka tashi, shi kan shi kaset ɗin sunan shi Kongo, insha Allah. Allah ya taimaka. To ga wani malami da ya rubuta wannan littafi, shi kuma ya sa mishi Hukumu Bina'il Kana'is wal Ma'abid Shirkiya fi Biladil Muslimina, hukuncin gina cocina da wuraren bauta na shirka a ƙasashen musulmi, talifu fadilati Sheikh Ismail ibn Muhammad al-Ansari. Gashi wannan babban malami ya yi shi, kuma wannan malami ya yi wannan ne a ƙarƙashin fatwa na ainihin wato Idaratul Buhusul Ilmiya wal Ifta'i ainihin wato wal Irshad. Ma'ana wannan standing committee ne on scientific research and Islamic verdicts. Kwamiti ne wanda yake binciken matsaloli waɗanda suka taso. Irin wannan matsalar sanannen abu ne, tana tasowa. To ta taɓa tasowa a ƙasar Masar irin haka. Shine wannan malami marmaza ya rubuta ainihin wannan littafi. Shine nake so wannan littafi da yake yana da yawa, domin yana da kusan shafi 100 da wani abu, ai ba zai yiwu a ce za a karance shi ba yanzu gaba ɗaya, shafi 125. Don haka za mu wa littafin ɗauki ɗaiɗai ne, in ya so sai a bi a photostat ɗin wannan littafi yadda kowa ma zai same shi in Allah ya so. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Bari ku ji abin da ainihin malamin yake faɗi. Malamin ya ce wa amma ashabu Malikin, su jama'ar Imamu Malik, mutanen mazhabin Malikiya, wato the Malik School of Law, me suka ce? Faƙala fil Jawahir, ga abin da suka faɗi a cikin littafin Aljawahir, suka ce: in kanu fi baldatin banaha almuslimuna fala yumakkanuna min bina'i kanisa. Idan Kiristoci suka kasance a gari ne wanda garin gari ne wanda musulmi suka gina shi, to ba za a taɓa ba su dama su gina coci ba. To Zaria gari ne da musulmi suka gina, musulmin ma ba gama garin musulmi ba, malamai waliyan Allah waɗanda suka addu'a suka tofa maka yanzu suka ce Allah ya kashe ka, yanzu nan zaka mutu. Ina fata an gane. Waɗannan su suka kafa garin Zaria, jama'a. Gashi abin da karatun yake cewa, Maliki School of Law, abin da suka ce, in ya zama gari ne da musulmi suka kafa, to gaba ɗaya ma bai halatta a ba da dama ga Kiristoci su gina coci ba. Wa kadhalika law malakna raqabata baladatin min biladihim qahra. Malamin ya ce haka kuma malamai suka ce da za mu mallaki wani gari daga cikin garurukan Kiristoci, in dai da ƙarfi da yaji muka shiga muka kwaci garin, to nan ma ba za a ba su damar su yi coci ba. Walaysa lil imami an yukirra fiha kanisa, bai halatta ga mai martaba sarkin garin ya bar wata coci ma da ke garin ba, dole sai a rusa ta. Bal yajibu naqdu kana'isihim, dole ne a fasa duk wasu cocina nasu biha waɗanda ke wannan garin. Amma in futihat sulhan, amma in ba yaƙi aka yi ba aka kama irin wannan gari nasu, ala an yaskunuha bi kharajin, akan cewa za su dawo garin su ne aka ci su da yaƙi. Ma'ana kamar yanzu a ce akai yaƙi Enugu ko Fatakwal ko Niger Delta, A je a kai musu yaƙi sai a ci su. To in suka yadda za su zauna suna biyan gwamnatin musulmi haraji, to a wannan irin halin to za a iya amince musu. Sai ce wa raqabatil abniya lil muslimina, ya zama ainihin gine-ginen sun zama na musulmi. Wa sharatu ibqa'a kanisatihim jaza. In suka ce to sun yadda za su biya haraji, a ƙasar su ce ba aka ci su da yaƙi, za su biya haraji, amma suna roƙon alfarma a ban musu churches ɗinsu. Aka ce to in a ƙasar su ne za su biya haraji, za su zauna, za a amince musu, ya halatta. Wa amma in iftutihat ala an takuna raqabatul balad lahum wa alaihim kharajun wa la tunqadu kana'isihim fakadhalika lahum thumma yumna'una min rammiha. Yace haka kuma in aka waye gari aka ce ƙasashen nasu ne, sai musulmi suka je suka ainihin kwaci garin, da suka kwaci garin kuma aka aza musu ainihin haraji, to a wannan irin halin ba za a rusa musu ainihin coci ba in har ba su yi sharaɗi ba. Ma'ana in har sun nemi cewa suna son a bar musu cocinansu, ba za a rusa ba. Amma idan har ba su nemi wannan sharaɗin ba fa, to za a bar musu cocinansu da ke garin da sharaɗin duk wadda ta lalace to ba za a ainihin su gyara ta ba. Qala Ibn al-Majishun, Abdul Malik ibn al-Majishun ya ce wa yumna'una min rammi kana'isihim al-qadima idza rasat. Lallai idan har aka samu churches ɗinsu tsohuwa ta lalace, to za a hana su su gyara ta. Illa an yakuna zalika shartan fi aqdihim, sai dai in wannan ya zama ainihin wato sharaɗi ne da aka yi fi uqdihim, a sadda aka zo ƙulla yarjejeniya tare da su, fa yuwaffa lahum, to sai a cika musu. Amma sai malam ya marmaza ce wa yumna'una min az-ziyadati adh-dhahira wal batina. Amma duk wani ƙari na sarari da na ɓoye, ma'ana ko da a cikinta ne suka ce za su yi wani ƙari a cikinta, aka ce sai a hana su. Haka in a waje ne sai a hana su. Kun ji waɗannan abubuwan da manya-manyan malamai cikin malaman Malikiya ainihin suka faɗi kenan. Kamar yadda na ce, muna ɗan tattaɓawa ne sama-sama. Wannan littafi za a yaɗa shi har Kirista in suna so, kowa zai mallaka. Mu musulmi ba wani abinmu da muke ɓoyewa, kowa ya mallaki wannan littafin jama'a. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. To sannan sai malam ya ce qala sahibun Nihaya fi sharhihi albiladu qismani. Manyan malamai suka ce garuruka dai a duniyan nan guda biyu ne, nau'i biyu ne. Baldatun ibtanaha almuslimuna, gari na farko shine garin da musulmi suka gina. Fala yumakkanu ahlu zimma min ihdasi kanisatin fiha. Irin waɗannan garuruka na musulmi bai halatta a ba Kiristoci da Yahudawa waɗanda ake zaune da su lafiya dama akan su ƙirƙiro coci su gina a wannan garin ba. Kun ji jama'a, Kiristocin da ake zaune da su lafiya da Yahudawan da ake zaune da su lafiya, waɗanda ba su da fitina, ba su da tsogala, in dai har gari garin musulmi ne, bai halatta ainihin a ba su dama su ƙirƙiro coci ba. Wala baita nar, bai halatta a ba su dama su gina gidan bautar wuta ba. Fa in fa'alu, in har suka aikata a halin ba a ba su izini ba fa, nuqida alaihim, sai a rusa musu ita. Jama'a, yanzu fatawar Alu Dan Sidi 1914 daidai ce ko ba daidai ba ce? Daidai ce. Kun ga daɗin karatu kenan. Sadda wannan aikin ba yayi da jahilci ba ne, ma'ana ba sarki ne na gargajiya ba, sarki ne na sunna, malamin fiqhu ne, malamin ilimi ne, ya iya. Dan haka lokacin da ya turje ya ce ba za a yi coci ba a cikin garin Zaria saboda Zaria ƙasar musulmi ce. Me yasa da kayi fatawar? Ga fatawar yanzu kuna jin ta bayan wajen shekara 98. Ina fatar an gane. Sai malam ya ce fa in kana baladu lil kuffari, amma idan garin asali na kafirai ne, kamar Enugu, kamar Akwa Ibom, duk waɗannan irin ƙasa arna, wajara fihi hukumun lil muslimina, amma sai musulmi suka samu cin waɗannan ƙasashe suna gudanar da hukunci a ciki, fa hadha qismani, sai ya ce to wannan kuma nau'i biyu ne. Fa in fatahahu al muslimuna anwa, idan da ƙarfi musulmi suka kama wannan garin na kafirai, wa malaku riqabal abniya wal iras, suka mallaki gine-ginen da ƙasar, ta ayyana naqdu ma fiha min albiya wal kana'is, to dole ne a rugurguza cocina na Yahudawa da na Kiristoci. Idan har garin na kafirai ne musulmi suka ci da ƙarfin tsiya, to duk wata coci ta Kiristoci Wadda ake services ranar Lahadi, da duk wata coci wadda take ta ainihin Yahudawa da ake services ranar Asabar, to wajibi ne a rusa. Sai ce, wa idza kunna nanqudu ma nusadifu min al-kana'is wal bi'a. Yace don Allah jama'a, idan ya zama a musulunci an ba mu fatawar cewa mu rugurguza cocina waɗanda muka samu a ƙasashensu tunda mun ci su da yaƙi, fala yakhfa anna namna'uhum min ihdasiha misliha. To ba ɓoyayyen abu ba ne kenan, ba za a bar su su gina sabuwa ba. In ya zama tsohuwa ma an rusa, ba za a bar su gina sabuwa ba. Walau ra'al Imamu an yabqa kanisa, da a ce wani limami ko wani sarki na ƙasar zai ga cewa babu laifi zai bar wa Kiristoci wata coci, wa yuqirra fil baladi ta'ifa min ahlil kitab, yana son ya bar wasu Kiristoci da Yahudawa su ci gaba da zama a wannan garin. Sai malam ya ce, fallazi qata'a bihil ashabu man'u zalika. Manyan malamai suka ce a'a, ba za a bar sarkin ya haka ba, ko da shi sarkin ya ga cewa a bar su, malamai suka ce ba za a bari ba, sai an rusa wannan cocin tasu. Jama'a, kun ji wannan fatawa ta biyu kenan daga ɓangaren waɗannan malamai. Wannan kenan. Idan muka sake tafiya kuma sai mu ɗibo wani bahasi wanda da shi ne za mu ainihin cike wannan insha Allah. Malam ya ce, wa qala Abul Haris, wani almajirin Imamu Ahmad ibn Hanbali mai suna Abul Haris ya ce, su'ila Abu Abdullahi anil biya'i wal kana'isi allati banaha ahlu zimma. An tambayi Imamu Ahmad, ala gafarta malam, ina hukuncin coci-coci da Yahudawa da Kiristoci suka gina, amma fa Yahudawa da Kiristocin da ake zaune da su lafiya, babu fitina, babu yaƙi, babu tsogala faɗa, ba zagin Annabi a jaridu, babu wulaƙanci ga masu hijabi, babu zagin masu gemu, ba komai, ana zaune lafiya ƙalau da su. Sai suka zo ainihin sai suka gina cocina, wa ma ahdasu fiha mimma lam yakun, suka zo suka kawo abubuwa, suka gina cross, suka gina kaza wanda babu a ƙasashen musulmi. Qala Imamu Ahmad ibn Hanbali ya ce, tuhdamu, sai a rugurguje su. Walaysa lahum an yuhdisu shay'an min zalika. Yace dan bai halatta ga Kiristoci da Yahudawa, dan ana zaune da su lafiya, su gina coci a ƙasashen musulmi ba, fi ma massarahul muslimuna, ga duk wani gari wanda musulmi ne suka kafa shi. Yumna'una min zalika, za a hana su gina irin waɗannan cocina, illa mimma sulihu alaihi, sai dai in tun farko an yi sulhu da su an amince musu. Kun ji abin da yasa kenan ba mu tada fitinar cocin ma da take cikin Kongo cewa a rushe ba, saboda tun farko manyanmu da ke wurin su suka ba da izini a gina chapel, ɗan wurin da za a zo a durƙusa a yi addu'a a tashi a tafi, waɗannan su durƙusa su yi su tashi su tafi. Su Kiristocin a lokacin na cikin Kongo Campus sai suka ci amana. Da suka ci amana suka gina coci, suka saba abin da suka yarjejeniya da manyanmu. Manyanmu kuma suna ji suna gani suka ƙyale su. To mu kuma da yake ba 'yan iska ba ne, ba za mu iya wucewa gaban manyanmu ba. Ba don haka ba tun lokacin ma sai a rusa wannan ɗin. Ina fatan kun gane. Wannan shi yasa ita cocin da yanzu suka ce ma ta yi musu kaɗan, ko ta Protestant ce, ta 'yan tawaye ce, su kuma suna son a kafa ta Catholic ko ta Anglican ko ta ECWA ko ta wane ne, muka ce ita wannan ɗin ma ai ba ta da gindin zama. Don yanzu idan an neme su su kawo takaddun da za su iya justifying yaya aka yi suka kai ga ginawa, ina takaddar izinin gini daga hukumar Jami'ar Ahmadu Bello, ba su da ita. Domin abin da aka yi izini da yarjejeniya aka zauna shine a ɗanyi chapel. Wannan chapel ɗin ma sulhu ne manyanmu suka yadda suka yi, shi ma ya saba asalin dokar ta cewa ba za a yi coci ba a cikin Kongo Campus. Ku je ku bincika wurin manya-manya waɗanda suka daɗe suka zauna, ba waɗannan waɗanda suka zo 1980, 1990, wani ma ya shiga 2000. Waɗannan duk yara ne 'yan bana bakwai. Ku je ku binciki waɗanda suka shiga 1960, 1970s, su suna da waɗannan takaddun a hannu. Saboda haka abin da muke cewa jama'a, ƙa'idar kenan Imamu Ahmad bin Hanbali yake faɗi, ya ce in dai ƙasar ta musulmi ce, to ba za a ba su su yi ba. Idan ku suka yi fa, za a rusa, sai dai in wata yarjejeniya ce da ta ba su izini. To idan manyanmu suka ce sun ba da izini kaza, to a musulunci bai yarje mana mu kuma mu tashi mu ta'addanci, domin mun keta alfarman manyanmu kenan. Shi yasa ma muka kyala wannan din. Ina fata an gane. Allah ya kiyaye.
Qila li Abi Abdullahi, sai aka ce wa Imamu Ahmad bin Hanbali, ala gafarta malam, ish al hujja fi an yumna ahli zimma an yabnu bai'a aw kanisa idza kanat al ardu mulkahum? Yace wace hujja ce, ƙasa ta kafirai ce, sai muka ci su da yaƙi, to menene hujja kuma mu hana su su gina coci a ƙasar tunda tasu ce? Wa hum yu'adduna al-jizya, gashi kuma suna ba da haraji. Wa qad muni'na min zulmihim, gashi kuma addinin mu ya hana mu mu zalunce su. Wa azahum, addinin mu ya hana mu mu cutar da su. Ina hujja akan haka? Qala Imamu Ahmad, da yake babban malamin hadisi ne, sai ya ce hadisu Ibn Abbas radiyallahu anhuma ayyuma Misr massarathu al-arab, hadisin da Abdullahi dan Abbas ya ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani gari wanda musulmi ne suka kafa shi, to bai halatta a samu coci ba, bai halatta a samu wurin bautar ainihin wuta ba. Yace hujja kenan a cikin haka. Wa qala Ahmad, sai Imamu Ahmad kuma sai ya sake kwararo wani asari, ya ce haddathana Abdurrazzaq qala akhbarani Ma'mar qala kataba Umar ibn Abdul Aziz ila Urwa, yani ibn Muhammad, an yuhdima al-kana'isa allati fi amsar al-muslimina. Kun ji wani sarki daga cikin sarakunan musulunci yau shekara 1200 da wani abu, mai suna Umaru dan Abdulaziz, ya rubuta gwamnan shi mai suna Urwatu dan Muhammad takarda, ya ce ka je ka rugurguza duk wata coci da ke ƙasar musulmi gaba ɗaya, ka rusa ta. Wannan fatawa ce 1200 years back, 1200 years back aka yi wannan fatawar, shekara 1200, cewa duk wata coci da ke ƙasar musulmi a rusa ta. Waɗannan su ne karatuttukan da ke cikin addininmu. Jahilci ne da rashin sani ya kai wa abubuwa suka faru na ban mamaki a ƙasashenmu, waɗanda sakamakon faruwar da suka yi, da yake mu mutane ne masu son zaman lafiya, sai muka bari dai a zauna lafiya haka. Amma aka ce za a ɗibo waɗannan karatuttuka a fassara su, a ce za a aiki da su, ba wata coci da za ta zauna gaba ɗaya a daular Usmaniya. Daular Usmaniya ko ta fara tun daga Oyo, ta fara tun daga Oyo, tun daga Ibadan daular Usmaniya ta fara, har sai da ta shiga cikin Benin Republic, ta kaɗa nan sai da ta tafi har ita ce cikin Potiskum. Duk daular Usmaniya ce, gwamnatin musulunci ce. An tsarkake wannan ƙasar, babu maguzanci, kiristanci bai shigo ba ma, babu wani addini. Kuma Allah ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kar ku kawo barna a bayan ƙasa bayan an gyara ta. Wace barna ta wuce a kawo 'yan mata karuwai suna yawo tsirara a aje mana a ƙasashenmu, a kawo cocina a gina ana cewa Allah yana da ɗa, a ce Allah ɗa ne, a ce Allah yana da ɗa, a ce Allah ya haihu, a ce Allah yana da mata? Takadu samawatu yatafattarna wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani abda wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fi samawati wal ardi illa ati ar-rahmani abda. In aka ce Allah yana da ɗa, sai sama te kamar ta rugurguzo ta danna mutane gaba ɗaya a mutu, ƙasa te kamar ta burma, duwatsu su kamar su faɗo su turmushe mutane. Me yasa? Saboda an yi wa Allah wulaƙanci, an ci mutuncin Allah, an tozarta Allah, an nuna Allah gazajje ne, an ce Allah yana da ɗa. Allah ya ce saboda duk wanda ke sama ko ƙasa ko mala'ika ko waye, bawan Allah ne. Waye isa a ce mishi Allah? Waye isa a ce mishi dan Allah? Wace ce ta isa a ce mata mata Allah? Lan yastankifa Almasihu an yakuna abdan lillahi wal mala'ikatul muqarrabuna. Annabi Isa bai taba kyama ba, ba zai taba kyama a ce mishi bawan Allah ba. Mala'iku ba wanda zai yi kyamar haka. To a ce a nan ƙasar an kafa cocina ana cewa Isa ɗan Allah ne, Allah yana da ɗa, wannan jarima ce jama'a. A kawo alade ana yankawa, a kawo gidajen giya a yi, a kawo 'yan mata su rinka yawo tsirara a cikin garuruka da anguwannin musulmi, suna ɓata tarbiyyar 'ya'ya, suna wulaƙanta matan aure, suna koya wa samari da 'yan mata zina. Wannan ɓarna ce a wannan ƙasar da aka tsarkake ta. Bai halatta ba, bai halatta ba sam. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. To don haka sai Imamu Ahmad bin Hanbali ya ce qala wa shahidtu Urwata ibn Muhammadin yahdimuha bi San'a.
Don haka sai mai bada labari shine al'imamu Ma'amar ya ce, ni ina wurin inda wannan gwamna mai suna Urwatu ɗan Muhammad ya rinka rugurguza coci a garin San'a a ƙasar Yaman, domin ƙasar Yaman ma akwai Kiristoci a lokacin. Shine wannan sarki da ya rubuto da fatawa, shine gwamnan ya tashi wannan aiki, ya rugurguza waɗannan cocina a San'a. Aka waye gari babu coci ko ƙwaya ɗaya, walillahi alhamdu. Haka abin yake tun wannan lokacin, yau shekara 1200, har yau babu ainihin coci a garin San'a tun daga wancan tsarkin da aka tsarkake ta. قال عبد الرزاق، الإمام عبد الرزاق الصنعاني يفدي يتي: وأخبرنا معمر عمن سمع الحسن يقول إن من السنة أن تهدم الكنائس التي في الأمصار القديمة والحديثة. Kaji al-Imam al-Hasan al-Basri yace yana daga cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a rugurguza cocina waɗanda ke tsoffin birane da sababbin birane. Rigiji gabji, Sakkwato da Yola da Gombe, duk abu a rugurguza tsoffin garuruka, sannan sababbin garuruka da aka kirkiro cocina a cikinsu, su ma yake duk sunna ce abu a rugurguza. Zakarahu Ahmad an Abdurrazzaq.